Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi 15 ga watan Shawwal a shekara ta 1438 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 9 ga watan 7 a shekara ta 2017 a lissafin miladiya. A darasinmu na 24 za mu tashi yau insha Allah a karatun da muke a littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata da muka dawo karatun, muna babi na huɗu a cikinsa, kuma ana yana bayyana mana kamar da muka sani asalin sunan babin shine cewa asalin dukan alheri a rayuwar bawa yana komawa ne zuwa ga rayuwar zuciyarsa da hasken da ke cikin zuciyar. Idan dai zuciya tana da rai kuma sannan akwai haske, to wannan zuciya za ta haifar da a samu alheri a cikinta. Idan kuma zuciya ta mutu kuma sannan babu haske a cikinta sai duhu, to wannan shine sababin duk wani sharri da zai samu a wannan zuciya ɗin. Ƙarƙashin wannan mai mana sharhi mai tsawo da ba sai mun koma zuwa ga kowanne ɗaya daga cikin ɓangarorinsa ba. Inda dai muka tsaya yana bayyana mana cewa don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wahayinsa wanda yake aiko shi ko yake sako shi ga annabawa, ya kira wannan wahayi a matsayin ruhi. Domin lafazin ruhi yana zuwa da ma'anar ran da ke jikin mutum, yana zuwa kuma da a ƙur'ani dai da ma'anar mala'ika Jibril, to kuma yana zuwa da wata ma'anar ita ce ake nufi a nan, shine wato wahayi. Wahayin da Allah ke wa annabawa ya aiko su da shi su kawo wato banu Adam da kuma aljan don su ji su imani da shi kuma su bauta wa Allah da shi. Wannan wahayin ana kiransa ruhi, don ya nuna mana muhimmancin ruhi, yadda zuciya take idan babu ruhi ta mutu, to haka nan ɗan adam idan babu wahayi to shi ma babu alheri tare da shi. Dole ne ya zama cewa ya a jingina da wahayin da Allah ke baiwa annabawa da suke zuwa da shi. To shine har ya kawo shi kamar qala ta'ala yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi, yana sako yana jefa ruhi daga umarninsa ko wato daga lamarinsa bisa wanda ya so daga cikin bayinsa. Wannan ya ce ya faɗa fi mawdi'aini min kitabihi, ya kawo mana wurin. Wa kadhalika wa qala wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka nan kuma muka yi wahayi zuwa gare ka na wato wani ruhi daga gare mu, daga umarninmu ko daga lamarinmu. Yace li anna hayatal arwahi wal qulubi bihi, domin kuwa rayuwar su rayukan bayi, ran yana da rai, to wannan rayuwar tasa, haka nan rayuwar zuciya, to tana kasancewa ne bihi, ai bil wahayi. Da babu wannan wahayin, rayukan bayi da ba su rayu ba, da mutum ya zama da shi da matacce ɗaya. Wa hadhihi alhayatu at-tayyibatu allati, ya ce sannan kuma wannan ita ce rayuwa mai daɗi wadda Khassa biha subhanahu man qabila wahyahu. Wannan ita ce rayuwa mai daɗi da Allah ya yi alƙawarinta, ya kuma keɓance ta ga waɗanda suka karɓi wahayinsa, wa amila bihi, kuma suka yi aiki da shi. Faƙala, Allah maɗauki ya ce: man amila salihan min zakarin aw untha, duk wanda ya yi aiki na ƙwarai, namiji ne shi wannan mutumin ko mace ce, wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to lalle za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi mai tsarki. Asali dai nan mai daɗin ake nufi, tunda alama ce ta sakamako da za a bashi a nan duniya. Kuma dama magabata sun fassara mana cikin riwayoyi da aka ruwaito dangane da wannan aya ala wajhil khusus, rawaito daga Ibn Abbas da sauran malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai masu fassara, sun fassara wannan hayatan tayyibatan cewa abin da ake nufi da ita wato arziki mai kyau da kuma ragadul aishi, rayuwa wadda take ta jin daɗi Allah zai baiwa mutum, wal afiyatu fil badan, da kuma lafiya da za a ba mutum a jiki. Waɗannan abubuwa uku, arziki mai yawa da kuma rayuwa mai daɗi da fantamawa, idan ma'anar fantamawar shine more rayuwa banda shiga haram. Ina jin dai maganar Bahaushen ya ce an fantama, ina jin ai wannan yake nufi a ji daɗi gwargwadon abin da Allah ya hore mutum ko yau, banda aikata haram. Sannan kuma Allah ya bawa mutum lafiya a jikinsa. To waɗannan abubuwan su ne hayatan tayyiba. Idan mutum ya zama mai aiki na ƙwarai ne, yana da imani, to a rayuwar duniya Allah zai ba shi rayuwa mai daɗi. Sannan kuma ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma lalle wallahi za mu saka musu, mu ba su ladansu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'ana abin da malam yake so ya nuna a nan wajen kawo wannan aya shine wanda ya aiki na ƙwarai a cikin imani, to sakamakonsa tun daga nan duniya zai gan shi, sannan kuma yana da shi a lahira. Mun gane wani abu? Yawwa. Don haka duk mutumin ashe da yake neman rayuwa mai daɗi, duk wanda ke son fita daga talauci, Allah ya bashi arziki yalwatacce, Allah ya bashi lafiya a jikinsa, Allah ya sa ya riƙa samun rayuwa mai daɗi, to me zai yi? Ya imani, ya aiki na ƙwarai tare da tawakkali. Wannan ya nuna mana kuma ashe har yanzu rabat ɗin da Allah Maɗaukaki, ma'ana Allah Maɗaukaki ya haɗa rayuwar bayi da ayyukansu suna da alaƙa. In an samu istiƙama, an tsaya akan hanya, to rayuwa tun a duniya za ta yi daɗi. Ashe ba abin mamaki ba ne idan aka karkacewa abin da Allah ya ce abi, to kuma sai a samu rayuwa marar daɗi. An fahimci wannan abu? Wannan abin nan sananniyar ƙa'ida ce wajen sunnar Allah, yadda Allah ke mu'amala da bayinsa. Ya ba mu labari dama a cikin Alƙur'ani dangane da Ahlul kitabi, walau anna ahlul qura, ko da ke wannan ba na Ahlul kitabi ba, ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da a ce su, da yake siyakin yana magana akan Ahlul kitabi, inda a ce sun tsaye da attaura da kuma injila da abin da Allah ya saukar musu daga Ubangiji, wato da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, to da sun ci abinci, arziki zai zo musu daga samansu da kuma ƙasan ƙafafunsu. Ma'ana Allah zai zubo ruwa daga sama, abin da suka shuka da wanda ma ba su shuka ba ya fito, su samu abinci a cikinsa. Kun ga ba su yi wannan ba, sai suka ƙaryata, sai Allah maɗauki ya ɗanɗana musu azaba.
Da ya magana akan ahlul qura, walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Inda a ce ma'abuta alƙaryu da za su ji tsoron Allah, su yi imani su ji tsoron Allah, to da mun buɗe musu albarkatu da yawa daga sama da ƙasa. Ashe duk mutumin da yake son albarkatun nan daga ƙasa daga sama, to a ji tsoron Allah, a tuba, a daina zunubai, a koma zuwa ga Allah. Allah subhanahu wata'ala wannan ita ce ka'idarsa. Ashe a zo a ce idan mutane sun shiga talauci wannan ba shi da alaƙa da aikinsu, wannan an kauce wannan karantarwar. Yawwa, Allah na azabtar da mutane idan sun kauce wa hanyarsa, ko da ba a gaya musu an ce wannan azabar wannan laifin da kuke yi ba ne. Tunda dai dama ai Allah dai shine Allah, kuma shine mahaliccin, kuma shine mai ba da abincin, in ya ɗauke da saninsa. Idan damuna ana sa ran ta yi ƙarfi sai ba ta yi ba, wannan duka zai iya nuna mana alama ce ta yadda muka juya dokar Allah. Allah Maɗaukaki yana mu'amala ne akan irin waɗannan ƙa'idojin da ya ɗora ma kansa. Allah sa mun fahimci wannan abu. Don haka a kiyaye, a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga kuma faɗin wannan bayan wannan sai ce fa khassahum subhanahu bil hayati at-tayyibati fid daraini. To wannan ita shine da asalin dalilin kawo ayar. Ya keɓance su da rayuwa mai daɗi fid daraini, a gidajen guda biyu, gidan duniya da gidan lahira. A duniya rayuwa ta yi daɗi, a lahira a samu aljanna. Me ya kai wannan daɗi? To anan ne muka tsaya, haka ne? Sannan sai ce wa mithluhu qawluhu ta'ala, misalin wannan ayar shine faɗin Allah maɗaukaki, wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Allah maɗaukaki yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan siyaki. Kafin nan da ma ya magana, bayan wannan kuma ya zo ya magana da Annabi Nuhu, kamar da zamu zo mu ji maganar da yake yi. Allah maɗauki yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutane, wa an istaghfiru rabbakum, kuma ku nemi gafarar ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. A nemi gafara, a yi istighfari, sannan kuma a yi tuba. In an yi haka, yumatti'kum mata'an hasana, zai ji yadda ku daɗi, daɗin kuma mai kyau, zai sa ku ji daɗi, daɗin shi ma an siffanta shi a duniyar ma mai kyau za ku ji, babu cakuɗin haram a ciki, babu shubuha a ciki, Allah ne zai kawo. Ina mai cewa rayuwar yanzu ba za ta yiwu ba sai an ci haram? Allah maɗauki na gaya ma wannan ba haka ba ne. In an ji tsoron Allah, an tuba, an koma zuwa ga Allah, to lalle za a rayu. Ina ce arzikin wai na waye ne? Na Allah ne. Wa yake raba shi? Allah ne. To ga ka'idarsa, a ji tsoron Allah, a tuba, a samu. Abin da ke sa wasu su karkace a wannan wuri ko wajen fahimtar irin wannan ayoyi shine, za ka ji wasu suna cewa to yanzu ai ga ƙasashen Turawa nan, su kafirai ne ma gaba ɗaya, amma rayuwarsu ta fi daɗi. To me za ka ce akan wannan? Istidraji Allah ke musu. Ƙa'ida ce sananniya, duk mutumin da ka ga, ina ne muka yi wannan zancen kwanan nan? Ina jin a huɗu ba ne ko? A'a, kwana biyu da ya wuce a huɗu ba ne. Ƙa'idar abin nan maganar ita ce ƙa'ida da Allah Maɗaukaki ke amfani da ita wajen ibtila'i. In Allah ya jarrabi mutum ya ba shi arziki, kana jin daɗi, to ka duba ka kalli kanka, shin kana cikin waɗanda suke suna kan hanya daidai wa daida? To a nan me ake so a gunka? Godiya. An fahimci wannan? In kuma aka baka rayuwa mai daɗi, abinci ƙalau, gida ƙalau, mota, duk dai abin da ake so na rayuwa, ka samu daɗi, to kuma sai ka duba sai ka ga cewa baka cikin mutanen kirki, kana saɓan Allah, to ka ji tsoron Allah, ka kiyaye. Ran da Allah ya tashi damƙa mai ƙarfi yake ya nemi maka abin da ake cewa talala ne kafin a kama ka. A yi ƙoƙari a tuba. In kaga kana cikin ni'ima kuma kana saɓan Allah, To a tuba. In kuma mutum Allah ya jarrabe shi da abu marar daɗi, sai duba kuma sai ga imani, yana da imani, yana da aiki na ƙwarai, to wannan lada ake so ya samu a duniyan nan. Allah maɗauki zai kankare masa zunubai ne in yi haƙuri, kuma a rubuta masa ladan haƙuri, sannan kuma a lahira an aje masa lada da zai same shi. In kuma aka jarrabi mutum da bala'i, sannan kuma yana kan abin da ba daidai ba, to wa'azi ake masa, kar ya bari ya mutu bai tuba ba. Ana yi masa wa'azi ya yi ƙoƙari ya dawo ya koma ya kintsa hanya. Wannan ƙa'idojin ka kalle su ta ƙofofin nan guda huɗu, da haka Allah maɗauki ke mu'amala da bayinsa ta ɓangaren abin da ya shafi ibtila'i. To idan ka samu jin daɗin rayuwa kuma sai ka ga ba a kan hanya kake ba, to ka dawo sai ka tuba kamar yadda Allah maɗauki bayyana mana. Don haka Turawa da ƙasashen Turai ko ƙasashen da ba na musulmi ba generally, za ku gansu suna tafiya daidai, suna kuma jin daɗin rayuwarsu. Akwai sababi da za mu san shi a ilmance. Daga cikin sabubban shine su sun damu da rayuwar duniyan nan, sun fahimce ta, sun santa, kuma ba su yarda da wata rayuwar ba bayanta. Don haka duk yadda za su yi su kintsa ta, za su kintsa ta. Don haka suna da ƙa'idoji da suka ɗora ma kansu, kuma ana bin ƙa'idojin nan daga shugaban ƙasa zuwa mafi ƙasƙancin wato ɗan ƙasar da yake rayu a wannan wuri, ya yarda da dokokin nan, yana girmama su. Duk al'umma da take so ta ji daɗin rayuwa a duniya ta ɓangaren waɗannan alƙawanin, tsare-tsare na rayuwar duniya, to abin da aka tsara na dokoki a bisu, banda satar kuɗin al'umma, banda zalunci. In an sa doka da za ta sa rayuwar mutane ta yi daɗi, a bita. Doka ce ta kar a tsallaka gidaje, kar a sha giya, kar a sha ƙwaya, kar a yi kaza, kar a yi kaza, duk waɗannan abubuwa tare da cewa akwai ƙa'idoji na addini a ciki. To an san cewa idan ana samun kuma irin waɗannan abubuwan, shi ita kanta al'umma tana gurɓacewa. Ka ba da labarin al'ummar da za a ce mafi yawan samarinta 'yan ƙwaya ne, me zai faru? Al'umma ta lalace. Don haka al'ummar da take son kanta za ga tana yaƙar maganar ƙwaya. Me yasa su ƙasashen Turai suke yaƙar harkar ƙwayar? Don haka duk ƙasar da wato abin nan rashin bin doka ya yi mata yawa, to dole kwa ga rayuwa ba ta daɗi. Galibin ƙasashenmu wannan shine sababin da zai sa ga saɓon Allah, ga karkacewar, kuma ga ba ma bin dokokin rayuwar su kansu. Wanda suke sa dokar ba za su bi ba, wanda ake ɗorawa ba za su bi ba. Idan mutum yana da kuɗi to zai iya sayan kowa. In yi laifi a ɗaure shi, ya ba da kuɗi a fidda shi. Ga wanda ya masa laifin yana kallonsa, ya dawo kuma ya ci gaba da laifi, shafaffe ne. In ana irin wannan rayuwa to ba wanda rayuwarsa za ta yi daɗi. Amma kun ga su ƙasashen da suka sa irin waɗannan abubuwan, ai su sun yarda da wannan. Za a ƙasashen da za ka ji an ce ana sa traffic light, wannan da kuke gani, wanda dai ake sa in ka ga ja ka tsaya, ko in ka ga green kore ka wuce. A wasu daga cikin ƙasashen Turawa, in aka samu matsala, dama wasu ba su san zancen ɗauke wuta ba, in aka samu matsala dai wannan abun baya yi, za ka ga mutane da kansu suna regulating kansu, suna kintsa kansu daga cikinsu. Amma yanzu da Allah ka duba mu yadda muke, in aka ce ko ba wuta, wani ma ma ba ruwan sama da wannan bin irin wannan ka'idojin. Ko a ce ka je asibiti ana buƙatar kai layi, wannan ya zo ya riga ka tun safe ya zo daga ƙauye, kai kuma ka zo yanzu, la'alla kai abokin likita ne ko makamancinsa, sai a yi ta zagayawa sai ya ganka, saboda kawai sai a ce ka shigo. In dai kana da wani abu da ya fifita ka akan sauran al'umma, kana ga ba dama ka bi doka, to duk inda ake wannan, to gaskiya rayuwa fa ba za ta yi daɗi ba. An fahimci waɗannan abubuwan. Don haka in ana son a duniyancin a gyara, sannan kuma ka'idar Allah gata, kana so ka ji daɗi a duniya, to kai istighfari, ka tuba, kai aiki na ƙwarai tare da imani. Malam Muhammad al-Amin Shinkiti ya bayyana cewa ya kawo maganganun malamai akan yumatti'ukum mata'an hasana. Yace gaskiya abin da ya fi rinjaye dangane da abin da ya shafi fassarar wannan mata'an hasana, ana nufin a duniya ne. Kuma wannan shine daman kun lura siyakin da Ibn Qayyim yake mana bayani, Yawwa, ana magana yumatti'ukum mata'an hasanan ai fi dunya. Shi yasa ya ce ila ajalin musamman. Ajalin musamman ana nufin zuwa mutuwa. Shi yasa sannan ya ce wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, zai kuma bai kowanne mai falala falalarsa, a ba mutum sakamakonsa na shiga aljanna. An fahimci wannan? A lahira. Kuma falala za ta iya samuwa har yanzu a duniya har yanzu. To sanan ce wa mithluhu qawluhu ta'ala, faɗin Allah madauki har yanzu ya shi ma ya tafi daidai da a wannan siyaki da Allah ke cewa wallazina hajaru fillah, waɗanda suka yi hijira cikin addinin Allah, min ba'di ma zulimu, bayan ma'ana fi nan ana nufin bi sababi li ajli dinillah, saboda addinin Allah suka yi hijira, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, an zalunce su a Makka misali, sai suka yi hijira don addinin Allah. To Allah ya ce lanubawwi annahum fid dunya mai hasanatan, za mu ba su masauki mai kyau a duniya. Shi yasa malamai suka ce wannan aya tana ga cikin kalmomi na Alƙur'ani da Allah ya yaba wa garin Madina, tunda wannan wurin da ake faɗa dangane da hijira ta sahabbai, ta manzo Allah sallallahu da sahabbai, a ina ne? Madina. Sun baro Makka sun dawo wurin da yake mai kyau. Lanubawwi annahu, za mu sassaukar da su, za mu zazzaunar da su. Tabu'i shine dama a sa mutum a ajiye shi. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti, a ɗauki da Allah maɗauki ya ɗauki Annabi Ibrahim ya ajiye masa ga inda ɗaki zai zama, ya je kuma can ya gina shi. To wannan shi ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya shi da shi da sahabbai a wannan wuri, fi duniya hasanatan, wuri mai kyau. Sannan sai wala ajrul akhirati akbaru. To amma kuma fa ladan lahira akbaru yafi girma, ladan da za a samu a lahira yafi girma. Law kanu ya'lamun, da a ce ma ina ma a ce sun sani. Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suka yi haƙuri kuma sannan suka zama masu dogaro ga ubangijinsu. Allah ba mu haƙuri, Allah ba mu tawakkali. Ya bayan Allah, wallahi duk mutumin da ko in ce duk al'umma da take son alheri ga kanta, wallahi akwai buƙatar mu yi haƙuri, mu kintsa kanmu, mu so junanmu, mu haɗa kanmu, duk abin da zai amfane mu, mu zo mu tattara zuciyarmu kusa, mu ƙaunaci junanmu. Babu abin da za mu rasa mai hasararsa don mun so junanmu. Me yasa kowa yake jin dole sai ya ware shi kaɗai sannan abin sai ya tafi? A haɗu a yi aikin alheri, Allah ya sa mana albarka a cikin wannan rayuwa, abubuwa za su tafi yadda ya kamata. Al'umma tana buƙatar jagoranci mai kyau a kowane ɓangare, a ɓangaren addini haka, a ɓangaren sanin haƙƙin al'umma, a ɓangaren abin da ya shafi jagoranci na siyasa. Ana buƙatar mutane masu ikhlasi, ba wanda za su mai da harkar siyasa ta zama neman kuɗi ba, ya zama kawai kowa ya bar su suna yin abin ne, ya kashe kuɗi mai yawa yana neman ya hau kuma ya fanshe abin da yi, haka abin yake nema ya koma. Amma al'umma masu nutsuwa, masu hankali, waɗanda za su jagoranci mutane da jin responsibility, muna neman mu rasa su a zamanin yanzu, musamman kuma tare da jin cewa ni fa wakili ne, ra'ayin al'umma ta shine ra'ayina. Duk wannan yana nema ya kauce, saboda masu wannan irin riƙon matsayi sun zama harkar tattalin arziki tana hannunsu. Kowa zai zo, mai sarauta zai zo ya roƙa, malami zai zo ya roƙa, jama'ar gari kowa in ka gan shi buƙatarsa ta zo, waye zai kima idansu? Da haka idan suka yi kuskure, wa za ka je ka ce a kai shi gun wani babba? Waye babban a gari? Da haka waɗannan abubuwan a duba su a canza, in ba haka ba babu al'ummar da za ta kintsu da irin wannan hanyoyin. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare. Wa mithluhu qawluhu ta'ala, kwatankwacin wannan har yanzu akwai faɗin Allah maɗauki da yake cewa lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ga waɗanda suka yi ihsani suka kyautata, to a wannan duniyar suna da abu mai kyau. Wala darul akhirati khairun, kuma haƙiƙa gidan lahira mafi shine mafi alheri. Wala ni'ma darul muttaqin, kai ma dalla da gidan masu tsoron Allah. Muna roƙon Allah maɗauki ya sa mu cikin wanda za su zauna ko Allah maɗauki zai zaunar da su a wannan gida na aljanna. Fa bayyana subhanahu, to a nan kun ga Allah maɗauki ya bayyana Annahu yus'idul muhsina bi ihsanihi, yana sa farin ciki da cin nasara ga mai kyautatawa saboda kyautatawarsa fi duniya wa fil akhirah. Za a yi masa wannan kyautatawa ne a duniya, za kuma a yi masa a lahira. Kama akhbara, kamar yadda Allah ya ba da labari, annahu yushqi almusi'a bi isa'atihi fi dunya wal akhirah. Wanda yake mai munanawa shi ma za a tabar da shi, ya kasa samun biyan bukatarsa, ya shiga cikin bu'us, talauci ya masa tsanani, ya sha wahala a duniya, ya sha wahala a lahira. Don Allah, mutumin da za a ce a duniya makaskanci, a lahira makaskanci, wace riba ya samu? Yanzu bai fi maka amfani idan kana da ƙasƙancin duniya kai wa kanka wa'azi ka juya ka zama tare da Allah ba, saboda lahirar ta ma daɗi? Don me mutum zai zauna ga shi da talauci, ba shi da abin da zai ci, kuma sannan ya koma ga kafirci, ga bid'a, ga shirka, abin sai ya maka yawa. Ya kamata in Allah maɗauki ya jarrabe ka da talauci, duniya ba ta yi ma daɗi, to kai wa kanka ƙiyamun laili, ka ce bari in nemi lahirar tunda duniyar ba ta samu ba. Ka ji tsoron Allah. Amma ka ga mutum ana tsere da mai kuɗi da marar kuɗi wajen a saɓa wa Allah. Zinace-zinace da ake yi da neman maza da namiji ya nemi namiji, wannan halin na ƙazanta, da mace ta nemi ‘yar uwarta mace, wannan halin ai ba iya manya suka tsaya ba, ba masu kuɗi ne kawai suke ba ko? A cikin mutane ana samun wannan abun nan, wani sai kai mamaki ma a ce ga masu irin waɗannan abubuwa ne. Wani saboda tsabar lalacewar tunani da batan basira da jirkicewar fitra, domin ba fitra ce ta jirkice ba, a kun san fitra, asalin ginin da Allah ya wa ɗan adam, Allah ya gina ɗan adam ya zama yana karkata zuwa ga san alheri, yana karkata zuwa ga bin shari'a, shine ma'anan fitra, shine musuluncin da Allah maɗauki ya sa a zuciyar kowane ɗan adam, sawa'un ɗan musulmi ne ko ba ɗan musulmi ba, kamar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mun sha magana akan sa, muna magana fitra muke kawa, kullu mauludin ko ma min mauludin ila wa yuludu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunsiranihi aw yumajjisanihi. Mun san wannan hadisi. To wannan abun zaka ga idan mutum fitrarsa ta jirkice, shine zaka ga an samu irin wannan mummunan halin, abin da ba shi da daɗi ya ce daɗinsa yake ji. In ka ga mutum ya shiga irin wannan hali, to fitrarsa ce ta jirkice. Shi yasa namiji zai ji cewa wai ɗan uwansa namiji ta ƙofar ƙazanta wannan wurin a ce shi ne ke jin daɗi. To wannan intikasi ake, perversion kamar da Turawa suke kira, shine yake jawo ƙwaƙwalwar ta juye, abin da ba shi da daɗi mutum ya ji daɗinsa. Yanzu wani ɗan adam ne zai sa bayan gida a bakinsa kuma ya bi shi da Coca Cola ya ce daɗi? Zai yiwu? In ka ga mutum ya yi wannan, to haƙiƙa karkacewa ce ta ɓaci. To duk inda ɗan adam ka same shi ya ɗauki abin da yake khabith, domin dama annabawa daga cikin rahamar Allah, ya Allah maɗauki ya aiko annabawa, musamman kun ga manzon mu sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi Isa Allah maɗauki ya ba mu labari me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Ya halatta musu abu mai daɗi mai tsarki, ya haramta musu kuma khabith, duk abin da yake mummuna ne, ƙazanta ne. To ko an samu nassi akan ƙazantuwarsa ko ba a samu ba, to haram ne. An fahimci wannan zancen? Ma'ana duk abin da yake ƙazanta ce shi, to haramun ne a ci shi, haramun ne a yi magani ma da shi. To yaushe mutum zai samu ƙazanta? Haka mace a ce ta samu ƙazantar 'yar uwarta, ai ta lashe-lashe, wadda haka za a biya buƙata. Wannan abun aka ce a cikin al'umma wannan abu na yawo, sawa'un manya ne masu kuɗi ko masu mulki ko kuma talakawa, to hasarar ta ɓaci, musamman ga talakan da a duniyar ba ta masa daɗi ba. Wannan ba ana cewa shi mai halin ya ci gaba ba ne, a'a, amma dai ya mutum bai hankali ba in ya zama cewa duniyarsa ba daɗi kuma ya bari lahirarsa ma ba ta masa daɗi ba. An fahimci saƙon nake so in isar ta wannan gefen kawai. Allah ya tsare mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana sai daga cikin abin da ya faɗa, wa qala ta'ala wa man a'rada an dhikri, duk mutumin da ya bijirewa ambato na ƙur'ani na shari'ata, dokoki na saƙon da na baiwa manzanni, Fa inna lahu ma'ishatan danka. To gashi wannan dai ba wanda zai zo ya ce wani sababi ne daban, ba sababin addini ba, sababi ne na addini. Mutum ya bar dokar Allah, Allah ya azabtar da shi. Yawwa, Allah maɗauki zai sanya masa rayuwa wadda take mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama kuma a tashe shi makaho. Gashi a duniya yana gani, amma ya samu kuncin rayuwa saboda saban Allah. A lahira kuma me? Tun da daga tashinsa daga kabari ya tashi ba ido, tun daga nan ya san makomarsa ba ta da kyau. An fahimci abin? Allah kyauta. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma har yanzu yana cewa wa jama'a bainan nau'aini, yayin da ya hada waɗannan nau'o'i guda biyu. Fa qala, sai ya ce, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah ya so ya shiryar da shi, to farkon abin da yake masa shine ya buɗe ƙirjinsa lil islam, ƙirjinsa ya samu natsuwa. Za mu magana in an jima kaɗan nan yanzu akan inshirahu sadri. Allah maɗauki zai sa ƙirjinsa ya buɗe, ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa, a gusar masa da shubuha. Shine inshirahu sadri, ya zama zuciyarsa babu shubuha, zai samu yaƙini, sai ya karɓi addinin musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda ko Allah ya so ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyiqan, sai Allah ya sanya ƙirjinsa ƙuntatacce, matsatse, takurarre, harajan, haka dai a matse, mai kunci, babu yalwa a cikinsa. Ka annama yas'adu fis sama'i, kai ka ce yana hauhawa ne zuwa sama. Wannan yana da cikin ayoyi da malamai suke amfani da ita wajen nuna tabbatar da ilimi da ilimin zamani ya zo ya faɗa yadda ake ji in ana hawa sama. Gashi na a cikin Alkur'ani Allah maɗauki ya bamu labari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa takawa da ƙafarsa ya hau wani abu ba in ba Isra'i da Mi'raji da aka yi da shi ba. Shi kuma wannan mai daɗi aka yi masa, ballantana a ce ya yi experiencing abin, ya ji irin wahalar da ake sha. Amma shi ya zo da wannan wahayin daga Allah don ya nuna mana cewa ashe haka ne, ana hawa sama, gwargwadon sama da ake hawa gwargwadon rashin iska da ake samu. Don haka sai ka ga mutum ƙirjinsa yana ƙunci, yana neman iskar da zai shaƙa. A wannan kenan. Sannan kuma Allah maɗauki sai ke cewa yau ka annama yas'adu fis sama, sai ce kadhalika yaj'alu Allahu rijsa, haka nan Allah yake sanya ƙazanta ala alladhina la yu'minun, akan waɗanda ba sa imani. Kun ganin ya haɗa nau'o'i guda biyu, da masu cin nasara da kuma waɗanda ba su ci nasara ba. Sai ce fa ahlul huda wal iman, don haka ma'abuta shiriya da imani, lahum sharhu sadri, to su ne masu yalwataccen ƙirji, wattisa'uhu, da faɗinsa, wanfisahuhu, da buɗewarsa, da duk ma'anarsu ɗaya. In fasaha, a samu fasa, a samu space, shine fusha, tafassahu ko ittisa'i kuma dai shine yalwa ɗin, shine faɗi, buɗewa. Sharhun kuma dai dama ma'anarsa kenan. A buɗe abu, shi yasa asalin a ilmance matani a yi masa sharhi, mai ake masa? Buɗewa ake ko? A shi yasa kuma har yanzu buɗe jikin mutum a gano ɓangarorinsa, kuke ce masa anatomy ko? Mai sunansa? Tashrihi a larabci har zuwa yanzu. Haka asalin sharhi shine a buɗaɗa abu, a faɗaɗa shi, ƙirji ya faɗi yadda za a samu yalwar iska, a samu kuma yalwar numfashi, ya zama a samu kwanciyar hankali da nutsuwa, musamman in aka ce babu shubuha a ciki, kuma sannan babu abin nan sha'awa. Manya-manyan cututtuka Allah maɗauki cire wa mutum su. Sai ya ce wa ahlud dalali, su kuma abuta dalal, lahum dhiqus sadri wal haraj, su kuma suna da kuncin ƙirji da tsananinsa, suna cikin tsanani da kunci. Idan ka duba mutanen da Allah ya taimake su da musulunci, inda a ce buɗe ƙirji ake aji ta ɓangaren samun musuluncin kawai, Za ka ga daɗin da musulmi ke ji da kwanciyar hankali da natsuwa daban take da zuciyar wanda ba musulmi ba. Shi wanda ba musulmi ba, duk yadda duniya ta yi masa daɗi, ya mallaki kaza, yana da gida, yana da mota, yana da waye, kamfanoni, dukiya, amma za ka ga ba shi da natsuwa. To haka ko musulmin ne, in ba mai bin Allah ba, to duk daɗin da yake ji za ka ga ba shi da kwanciyar hankali. Da haka kuɗi ba shi ke kawo kwanciyar hankali ba, ɗaya ne kawai daga cikin sabubban da kan sa a samu kwanciyar hankali. Za mu ji yanzu insha Allah, na ɗan saboda babin ya ƙare, maimakon mu shiga wani babin zan tattauna mana akan wasu abubuwa da za su taimaka mana wajen samun abin da ake kira inshirahus sadri. Yawwa. Wa ahlud dalali, mun karanta wannan ko? Fi dhulmati, su kuma ma'abuta, a'a, na tsallake wannan. Yawwa. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madauki yana cewa afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih. Yanzu wanda Allah ya buɗe masa ƙirjinsa lil Islami, musulunci ya shiga, fa huwa ala nurin min rabbih, gashi kuma yana bisa haske daga ubangijinsa. Shin daidai yake da wanda ba haka ba? Shine ma'anar abin da ake nufi. Yawwa, ba daidai suke ba. Don haka fa ahlul imani fi nuri, ma'abuta imani suna cikin haske, wan shirahis suduri, da kuma faɗin ƙirji. Wa ahlud dalali, batattu kuwa ma'abuta bata, fi zulmati, suna cikin duhu, shine az-zulma, wa dhiqis sadri, da kuma wato kuncin ƙirji. Wasa ya'ti fi babi taharatil qalbi, a babin tsarkin zuciya a cikin wannan littafi, mazidu taqririn li hadha, ƙarin tabbatar da wannan maganar zai zo mana insha Allah ta'ala, in ji malam Ibn Qayyim. Yace wal maqsudu, abin da nake so dan uwa ka fahimta kai mai karatu, anna hayatal qalbi, shine rayuwar zuciya, wa ida'atahu, da haskensa, maddatu kulli khairin fihi, shine sinadarin ko sababin samar da duk wani alheri a zuciyar. Duk alherin da zai samu ga zuciya, to sababin shine wannan zuciyar mai rai ce. In babu rai, mai za a samu? Babu zancen a samu wani amfani ko haske. To idan akwai rai akwai haske, to za a samu alheri. Wa mautahu wa zulmatahu, sannan kuma mutuwar zuciyar da kuma duhun zuciya, maddatu kulli sharrin fihi, shine sababin samun kowanne sharri a cikin zuciyar. Ma'ana in ka ga sharri a zuciya, to a binciki ɗayan abubuwan nan biyu. Kana da rai a jikinka, to ala'alla babu rai a cikin zuciyar. Shi yasa za a yi wa'azi bata ɗauka ba, za a faɗa da kai ake ka ji ba da kai ake ba, saboda zuciyar ta mutu. Ba mutuwar zuciya ce zuciya wannan ta waje ba, wadda za a buɗe ƙirji daga gefen hagu a same ta tsoka, ba ita ake magana ba. Wannan dama likitoci suna maganinta, ko za a je a yi mutum aiki, za a gyara kaza, jijiya ce, wani jini baya shiga ta wani, wannan daban, ba wannan ake zance ba. Cuta da za ta sa a ɓata, a ƙi zancen Allah, a ƙi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karkace, a bi hanyar da za a shiga wuta, to wannan cutar ita ce mutuwar zuciya. Allah ya tsare mu, Allah ya raya mana zukatanmu baki ɗaya. Abinda na so mu bi dan fa'ida insha Allah shine abin da ya shafi a sabubba da suke jawo a samu inshirahus sadri. Sababi me yake jawo, me zai taimake mu mu samu mu ji kirjinmu da faɗi? Ai wani lokaci za ka samu wani mutum yana zaune haka, misali ka gan shi ya yi tagumi duk hannu biyu. In ka tambaye shi, ban Allah me faru? Dama tambayar dama mun saba tambayar, za a ce jikin ne ko garin, ko galibi yanzu sai a ce garin ne. Ga jikin ma wani bai ji ba, wani ba shi da lafiya, amma hankalinsa ya tafi kan cewa saboda talauci ne shi yasa. Kuma wannan tashin hankalin da muke sawa zuciyarmu, wallahi yana cikin abubuwan da suke ƙara buɗaɗa cututtuka su ƙara ƙarfi a cikin jiki. Daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mumini shine ya samu kwanciyar hankali a zuciyarsa da nutsuwa. To za mu ɗan tattauna insha Allah akan waɗannan, ta wace hanya mutum zai samu wannan irin nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma wato inshirahu na as-sadr. Daga cikin sabubban da malamai suka ambata, Na farko shine imani da Allah. Imani da Allah wanda ya ƙunshi kaso Allah, kaso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi tauhidi, ka tsarkake Allah. Wannan duk ya shiga cikin waɗannan abubuwan. Nan ce imanin ana nufin da tauhidin, da san Allah, da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka samu khaufi da raja'i, kana tsoron Allah, tsoron azabarsa, cewa yana da azaba, kuma sannan kana fatan gafararsa, kana fatan rahamarsa, kana fatan aljannarsa. Wannan kuma su zama suna da balance, matsayi guda tare da kai. Kar ka fifita ɗayan akan ɗaya. Wannan ita ce aqida ahlus sunna. Kar ka fifita tsoronka akan raja'inka, sai a koma a shiga harkar khawarijawa da mu'tazilawa, sai kai zafin rai, kai ta kashe mutane. Kar kuma raja'inka ya fi tsoronka, sai ka riƙa ganin baka ganin girman dokar Allah, sai kai ta aikata komai kaga dama, kai ta ce ai Allah mai gafara ne. Wannan abubuwan, rashin balance a waɗannan abubuwan na halakar da mutane da yawa. Wani kallon da zai kallo sai ya rufe idansa daga ayoyin azaba da Allah ke, sai ya ce ai Allah mai gafara ne, da Allah ku daina tsananta wa mutane, Allah fa mai gafara ne, duk abin da kai fa ya ce zai gafara, in ba mutu zai gafarta, in ba mutuwa kai da shirka ba. Wannan kuma gaskiya ne, in baka mutu da shirka ba ko mai kai Allah zai gafarta ma. To amma kar ka manta kuma yana da me azabarsa kuma ba ta wasa ba ce. Wannan gefen kenan. A bayan ta haƙiƙin tauhidi yau, sannan ka haɗa da dogaro ga Allah, tawakkali mai ƙarfi a zuciyarka, ka gamsu babu abin da zai zo maka na alheri sai daga Allah, babu kuma abin da zai zo maka na sharri sai da izinin Allah shi ma. In ka samu wannan gamsuwar, to za ka ji cewa baka tsoron kowa, duk girman abin da ake tsoronsa baka tsoronsa, ba zai razana ka ba, saboda kana da yaƙinin cewa ba zai maka abin da Allah bai ma ba. In mutum ne, ko mulkinsa, ko kuɗinsa, ko zaluncinsa, za ka ji cewa bai komai ba, saboda na farko baka neman komai a hannunsa, na biyu ba shi da ikon ya kawo maka abin da Allah bai kaddara ba, bai nufa ba. In yayi abu, in Allah ya nufa to zai same ka, in ya ƙulla, in Allah bai nufa ba, ko shi da waye ba zai iya samun ka ba, duk ƙarfinsa, duk mulkinsa. To in kana da wannan, dan Allah akwai wani abu zai tsorata ka har ka riƙa razana, ka hankalinka ya tashi saboda kawai ko baka da kuɗi ka rasa yadda za ka yi, ko wani zai baka tsoro, ko ka firgita, shikenan zuciyarka duk hankalinka ya tashi, ka tashi duk karame saboda tsoron wani abu a duniya. To ba a san mumini ya zama haka. Ana san mumini ya zama zuciyarsa murtabitatun billahi ta'ala da'iman, ya zama a kowane lokaci zuciyarka tana tare da Allah. Alheri ya zo daga Allah yake, sharri ne ya zo daga Allah yake, shi ya kaddara. Malam Ibn Qayyim yana bada labarin Ibn Taymiyyah lokacin da aka ɗaure shi a kurkuku. Malamai sun ba da fatawa cewa ya saba wa ijma'i. Akwai abubuwa dai da dama da kuka sani, ɗaliban ilimi sun sani na kissar Ibn Taymiyyah da tarihinsa da sababin a ɗaure shi, ko akan abin da ya shafi tauhidi, ko babin asma'i wa sifat, ithbatin sifofi, ko akan abin da ya shafi ziyaratul qubur, ya samu mihina anan, ko abin da ya shafi maganar saki uku a kalma ɗaya. Duk an yi wasu abubuwa nan da suka sa aka ɗaure shi. Ya daɗe, musamman ɗaurin ƙarshe. Malam Ibn Qayyim yake cewa idan abu ya mana zafi a gari, a cikin gari, an tsangwame mu, ku ne yan kaza, yan wane ne, ai ta tsangwamar su ɗaliban Ibn Taymiyyah, sai su ce bari mu je mu kai masa ziyara. Yace wallahi in suka je, yace in muka je muka same shi a kurkuku fa yake, amma an kai masa ziyara sai su gan shi a nutse, tsaf da shi, fes da shi, ƙibarsa tsaf, ya ƙiba. Yace me ya faru haka hankalinku a tashi? Su ce wallahi muna tsoron halin da kake ciki, mu ma kuma ga halin da muke ciki. Sai ya ce Ibn Qayyim ya ce wallahi in yi mana kalmomi, yi mana wa'azozi, ya gaya mana abubuwa, sai mu dawo da ƙarfin imani da ƙarfin tawakkali, mu ji ba abin da kuma ya dame mu. Ku duba fa, ɗaurarre ne ke wa wanda yake waje nasiha. Me ya sababin wannan abun? Wannan abu da ke cikin zuciya.
Don haka ka yi ƙoƙari zuciyarka kar ka bari wani ya ƙwace ma ita, ko shaiɗan, ko aljanu, ko harkar bokaye, ko tsoron wani mutum. Haka kawai ba abin da wani zai maka in ba Allah maɗauki ya nufa ba. Kar ka tsoraci kowa. Wannan ba a nufin kuma ka mutane rashin kunya da rashin hankali, ka karya dokoki, ba haka ake nufi ba. Amma kada ka razana haka kawai, ka tashi ka riƙa razani, gaban ka ya ta faɗuwa saboda ɗan adam wai zai maka wani abu. Kada ka bari ka shiga wannan abu. In kana da tauhidi mai ƙarfi, to wannan abun insha Allah za ka yi maganinsa. Sababi na biyu daga cikin sabubba da malamai suke ambatawa, haƙuri. Ka juri haƙuri, haƙuri musamman lokacin musibu. Ka daure da lokacin musibar da ta same ka, ka riƙa haƙuri. Duk inda ƙunci ya yi ƙunci, ka yi haƙuri. Kar ka riƙa yawo kana kwarmato da kuka da yawan kai ƙarar Allah. Talauci ya yi yawa, yau ba a karya ba, yau menene, sai kai tsammanin kamar kai kaɗai ne Allah baya so. Akwai mutane da yawa da suke fama da wannan abu. In ka rufe bakinka, ka ɗauki sababi, ka je ka nema ta hanyar da Allah ya halatta, wala sai kai mamaki yadda Allah zai buɗo maka kyautar ma, sai ta zo maka baka roƙa ba. Amma in kullum zuciyarka ta mutu, za ka je ka roƙa a nan, zai na je na faɗa a nan, sai shikenan, sai ka zama cewa alaƙarka da Allah ta yi rauni, kuma sannan ka ƙasƙanta a duniya, saboda mutane ba za su ga ƙimarka ba, saboda mai roƙo ne kai. Wannan kenan, ka samu haƙuri dukkan abin da zai same ka, kamar da manzo Allah ya gaya mana: ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu lahu khair. Abin mumini abin mamaki ne, abin sha'awa, duk lamarinsa alheri ne. Wannan ko ba ga kowa ba ne sai ga mumini. In alheri ya same shi, shakara, sai ya haƙuri, ai sai ya godiya. Idan kuma musifa ta same shi, sai ya haƙuri. Wannan siffar mumini ce, ka zama da'iman kai mai haƙuri ne. Daga cikin kuma waɗannan sabubban har yanzu, a mutum ya zama babban abin da ya sa a gabansa, himmarsa ta ƙarshe shine cin nasara a lahirarsa. Don Allah, akwai wanda baya so ya shiga aljanna a nan? Na tabbata babu. Kowa yana so ya shiga aljanna. Wannan ba buƙatar ka tambayi zukatan mutane. To don Allah ka tambayi kanka, me na yi da zai cancanta min aljanna? A cikin alkawarin da muka yi da mu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, me na aikata? Kowa ya tambayi kansa, what have I done da zai cancanta min ran kiyama a ce wuce ka shiga aljanna? Kana jin ka gamsar da abin da Allah ya ce kai kana yi? Kuma sannan ka tuno cewa in fa baka tsira ba a wancan gidan na lahira, to gaba ɗaya abin da ka zo a nan duniyan nan gaba ɗaya fa babu alheri a cikinsa, ka yi hasara. In ka shekara 100 a duniya, inda ana samun masu shekara 100, wasu ma suna fi, da za ka shekara 100 a duniya, to idan fa ka je lahira aka ce wuta ce makomarka, to duk awoyin da ka ɓata a duniya duk sun tafi hasara. Ba ka yi amfani da damarka ka kusanci Ubangiji, ka tuba, ka aikata aikin kirki wanda zai zama maka hujja ba. Don haka kullum in kana son hankalinka ya kwanta, ka ɗauki duniyar duk gaba ɗayanta shirme ce. In wata damuwa ce kake ciki na matsalolin rayuwa da talauci da sauransu, ka tuno cewa an taɓa samun lokacin da ba ka da wannan halin. Ma'ana ka samu lokacin da kake cikin ni'ima ko baka samu ba? Kuma halin rayuwa baya tabbata a hali sifa guda. Duk ɗan adam da ka gan shi, babu wanda yake dawama a sifa guda ɗaya. Mai kuɗin ka kalle shi, akwai lokacin da da ba shi da kuɗi, ya sha wannan wahalar da kake sha. Wani kuma an samu da yana da kuɗin, shi kuma ta juyo masa, yanzu ba shi da kuɗin. Wannan shi ma akwai irin wannan misalan da yawa. To ka ɗauki cewa wannan duniyar ba komai ba ce, lahira ita ce komai. Zuciyarka tafi tunanin lahira da me za ka samu gaban Ubangiji sama da kowane abu. Wannan zai sanya maka kwanciyar hankali. Kaga ashe ba za ka kalli duniyar wani ka ta hankoro sai ka samu bai da in baka samu ba zuciyarka za ta buga. Ba za ka kalli duniyar wani ka riƙa tunanin yadda za ka sace masa ita ba. Ba za ka kalli duniyar wani ka riƙa kallon kana tunanin ya za a yi ka kashe shi don ka hau kan wannan dukiyar ba. Duk ba ruwanka da wannan, saboda ka fahimci tauhidi ya ƙarfi, tawakkali na da ƙarfi.
Allah ne zai baka, sannan kuma kana da haƙuri akan matsaloli, sannan kuma ka san cewa lahira ita ce sama da komai, ita ce a gabanka. Mun fahimci waɗannan abubuwan? Allah ya sa mu tsaya a kai mai aiki. Daga cikin sabubban kuma har yanzu, tardul humum wa jalbur rahati. Ka riƙa kore damuwa daga zuciyarka, ka samar wa kanka ƙofar hutu. Duk inda abu ya ƙuntata, ana cewa mene? Idza daqa al-amru madha yahsul? Ka'ida ce ta fiqhu. Idza daqa al-amru ittasa'a. Idan lamari ya ƙuntata, to fa yana samun kuma ƙofar buɗe. Duk inda Allah ya sanya wani abu na ƙunci, to sai ya kuma buɗe ƙofar da za a samu sauƙi. An fahimci wani abu? Wani lokaci mu muna taƙaita abubuwan ne zuwa ga iya sababinmu na duniya da muka sani, kuma sai mu maƙale wa sababin duniyar. Amma in ka koma wa Allah, Allah maɗauki zai buɗe maka hatta sababin duniya, sai ya buɗe maka basira ka ƙaro wasu wanda da baka sani ba. To da haka kullum ka riƙa kore humumi, ka samu wani lokaci da za ka riƙa samu wa zuciyarka hutu. Idan kana zaune a gindin bishiya, baka ci ba, baka sha ba, gida ba abin da za a ci, damuwa ga cuta, yaro ba lafiya, wani na asibiti, ga sauransu, duk ana samun waɗannan abubuwa. To yi ƙoƙari, ka je ka buga ka buga baka samo ba, to kuma kar ka kashe kanka. Ina ba na nufin ka yanka kanka, ba wannan nake nufi ba. Kar ya zama ka bari ka kuntuma wa kanka ƙarin baƙin ciki. Sami ƙoƙarin wani abu da za ka haifar wa kanka farin ciki. Kar ka bari baƙin cikin ya kwantar da kai kai ma. La'alla kai kaɗai ne ma mai lafiya a gidan, sauran gidan duk ba lafiya. To kar ka bari ka sare, ka yi ƙoƙari ka samu hope a zuciyarka, ka ƙarfafi zuciyar ta samu wata ƙofa da za ta samu wato raha da natsuwa da kwanciyar hankali. Ka ɗan hutar da kanka, je ka yi wani abu wanda ba shine abubuwan da ke na serious, ɗan yi wani abu na wasa, kwantar da hankalinka, zauna da 'ya'yanka ku yi hira, ka ɗauke wa kanka wannan damuwar. In kana tunani akan baƙin ciki, kana tunani akan baƙin ciki, kullum aikinka kenan, to ba za ka fita ba. Amma ka samu wani abu ka aikata, je ka samu wani abokinka, kai masa ziyara, ɗauko hira, a tuno wani abu daban wanda zai kauda wannan zancen da ya sa maka baƙin ciki. Daga cikin abubuwa kuma, zikirin Allah. Zikirin Allah. Wannan shine abin da Ibn Qayyim ke faɗi cewa Ibn Taymiyyah na gaya musu, zikirin Allah yana cikin manya-manyan sabubban da kan sa mutum duk ɗaurin da aka yi masa ba zai ji shi ba. Gashi a duniya an sa ma kunci, an taƙaita maka motsi, an hana ka yawo, an hana ka tafiya. To amma in zuciyar taka tana tare da Allah, to sai Allah buɗaɗa maka ita, sai ka saka samun nutsuwa. Shi yasa zaka ji ana labarin malamai da wani abu yasa suka shiga kurkuku sun koma masu wa'azi, saboda nutsuwar da suke da ita ta ɓangaren zikirin Allah subhanahu wataala kullum, sai ya sa waɗancan da ba su san zikirin ba su kuma sun damu kansu, to sai malaman su riƙe musu nasiha, ane musu wa'azi, sai ka ji har wasu ma wanda ba musulmi ba suna musulunta. Duka wannan yana jawo waɗannan al'amura. To lokaci yayi tunda an nuna, kuma gaskiya ba mu ƙare ba, amma ina ga saboda fa'idar abun, makon mai zuwa za mu ambaci waɗannan abubuwan ko da niqat ba tare da bayanin da yawa ba, mu ƙarasa waɗannan nuktotsin wajen 10 ko 10 wani abu, muka ambace su haka sai mu wuce kuma mu fara sabon babin da za mu tashi a kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana imani, Allah ƙara mana haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu faɗin ƙirji, Allah ya yalwata mana halin da muke ciki na damuwa. Muna roƙon Allah maɗauki ya mana maganinsa. ‘Yan uwa, mu riƙa ƙara tunan cewa duk yadda abu ya ƙuntata, mu riƙa tuna cewa ba a kanmu aka fara ba. An yi zamani a baya da mutane suka riƙa cin junansu, naman juna, ba giba ba, yankan nama. Akwai waɗanda suka kashe 'ya'yansu, suka yanki naman suka gasa suka ci. An yi wannan abun a tarihin rayuwar duniyan nan, saboda tsabar talauci an rasa abin da za a ci. Zamanin Sayyidina Umar An yi ƙwaƙudubar da kuke ji ana zancen ƙwaƙuduba, masu shekara 50 60 nan sun ji labarin ƙwaƙuduba da aka yi ko 70 a nan ƙasar. Jama'a ana wawurar tafasa ana ci, mangwaro ya ƙare, ba kaɗanya ba ɗinya, komai an cinye shi saboda tsabar yunwa da aka yi. To wannan abun an taɓa yinsa, yanzu mun shiga cikinsa? Ba mu shiga ba. Da haka kar mu manta cewa Allah Maɗaukaki shi ne a tsaye, shi ke kula da rayuwarmu. Duk talauci an taɓa irinsa a baya ko fiye da shi, amma yanzu babu shi. Da haka mu yi fatan cewa Allah ya musanya mana mu shiga cikin hali mai kyau, to amma ba ta hanyar butulcewa Allah ba. A yi haƙuri da halin da ake ciki, banda zagin kowa, kar ka zagi kowa. Allah Maɗaukaki yana jarrabar mu gwargwadon laifukanmu. Mun yi laifi ya ɗora mana shugabanni irinmu, ai mana kaza, ai mana kaza, duk saboda haka dukkanmu muke. Da haka gaba ɗayanmu ne masu laifin, muna da laifi, shugabanni na da laifi. Gaba ɗayan hanyar gyaran ita ce duk mu koma zuwa ga Allah. Ga waɗannan ayoyi da muka ji, in muka koma zuwa ga Allah, ga irin mu'amalar da Allah zai mana. Muna roƙon Allah maɗauki mana mai kyau, Allah tabbatar da mu a hanyar daidai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.